Na farko dai, tunda bai yi ladama ba, da yadda Allah subhanahu wataala zai yi ladama a lokacin da ladama ba za ta zama masa jari ba, ba za ta zama masa jagoranci ba. Ai ba a fito na fito da Allah subhanahu wataala. Tunda bai yi ladamar halin da al'umma suka shiga sama da miliyan 200, ya ce bai yi ladama ba. To akwai lokacin da ladama za ta zo kuma babu damar ladamar. Ba mulki yake ji da shi ba, Allah ba shi ya bashi ba. To alhamdulillah, za mu saurari ikon Allah subhanahu wataala, domin komai nisan jifa ƙasa zai faɗi. Ko mulki na demokuraɗiyya ina da iyaka, shekara 8 ne. Idan ma ya yarda ka yi shekara 8 ɗin, shekara 8 ne, in kuma ya yarda an zaɓe ka. Amma a halin da ake ciki a Najeriya, wanda zai zaɓi jam'iyyar APC mutuƙar ba gyarawa aka yi ba, ina da wahala a ƙasar nan, bare ma a arewacin Najeriya. Wannan shine magana ta gaskiya. Don haka tunda bai yi ladama ba, shikenan. Amma mu mun yarda da cewa duk jaraba da Allah ya mana, ko mai kyau ko mara kyau, mun san daga Allah subhanahu wata'ala ce. Kuma mun san tunda ya jarabci ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama, to ba yanda za a ce mu bani Adam ya zama cewa ba zai jarabe mu ba. Shi ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bani Adam ne, amma mafificin